Nan za mu yi da zango. Da yake akwai abubuwa guda biyu, ko akwai batun rasuwa ta Sheikh Nasir Muhammad Nasir, ko Allah ta'ala ya masa rahama. Allah ta'ala ka yi masa sakamako irin sakamakon da kai wa Ansar Imam Hussein, domin ya ba da gudunmawa gagaruma dangane da abin da ya shafi fitar da al'amarin Imam Hussein a jihar Kano. Kuma sannan akwai abubuwa da daman gaske, bari in ga ɗan kaɗan daga ciki da yake jiya na ɗan faɗo wasu kaɗan, ko cewa dangane da abin da ya shafi soyayyarsa da su Sheikh. Bayan an yi waƙiyar nan, an ba mu labarin akwai wani babban soja a ƙasar nan, almajirin shi Sheikh Nasir Muhammad Nasir ne. Bayan waƙiya ko sati ba a ya zo, za su gaisa dai irin dai abin da aka saba dai harkar makaranta. Nasir Muhammad Nasir ya kalle shi ya ce, ba zan saurare ka ba sai ka je ka kawo min bayanin halin da ɗana yake ciki, sai ka tabbatar min da halin da ɗana yake ciki, zan ƙara kula ka. Sojan ya ce wa? Ya ce ɗana Muhammad Turi. Ba kun je Zaria kun yi kaza kun yi kaza? Ce to kaka ƙara zuwa wajena sai in ka zo min da bayanin halin da yake ciki. An lura? To ashe ma shi sai da aka kai shi kafa da kafa ya ga ɗan nasa. Allah Allah. Sai jiya abin ya huɗu. Ashe ma shi sai da aka kai shi kafa da kafa. Ko baka, saboda ka san in ya ga dama in ya fara musu horo duk ƙasa ya girgiza ta. To da suka ce to dattijan nan kuma aka yi alƙawari kuma ya riƙe musu alƙawari kuma, to alhamdulillah ko yawwa. To tunda su ma sojojin ai ba aikin su ba ne, bautar wani suka yi ba Allah ba ko. To haka kuma duk wani bigire daban-daban wanda zaka ji irin wayannan abubuwa sun dan fito haka zaka ji akwai wani bawan Allah shi ma jami'in tsaron ne babba babba a cikin su yake. Akwai wata baiwa Allah ita kuma dan yatta ne, yana ce mata inda wata rana da ya zo hutu gab da za a yi next level ɗin nan, sai yake cewa ai ina jin kan zaɓe malama za a yake cewa ina an kusa sakin malamin ku ai kan zaɓe, yana nufin sai dai kuma wani abin ne aka sake na daban, amma dai lallai suna ganin kamar rashin sakin sa zai ba su matsala a zaɓe. To amma da suka samo kan malamai, bari mu ce malamai ko in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, masu jin zafin addini wanda ake kira da malamai, bari ce malamai da suka shiga suka fita shikenan. Sai aka yi zaɓe, Buhari da ya ƙara ɗan ɗora bai saki sayar ba. Sai yake cewa mata hezo leta wai a batun malamin ku na nan Kano ta waya ne ma rikodin ta ma yadda ma na ji rikodin. Ta ce masa wa Malam Turi ce ba kun kashe mana shi ba, ya ƙyale ƙyale da dariya. Ya ce mata na rantse miki Malam Turi ya fi ki lafiya. Ya ce yana wajen mu, amma inna in kika faɗi magana na agaji, na farko na rasa aiki kuma na rasa rayuwata. Wannan wani irin mutane suka ɓoye wannan bayan Allah. In kika faɗi wannan magana inna na rasa aiki na rasa rayuwata. To in ba ni ba da ta bayan na ji rikodin ɗin nan, sai dai haka da yan manya kuma aka yi deleting ɗin zama gaba ɗaya. Ka gani ko? To haka. To ire-iren waɗannan abubuwan da daman gaske akan abin da ya faru dangane da abin da ya shafi su shak zahiriya na mutane kenan, wanda kuma nakan yawan faɗa cewa mu ta gefen mu ma mu ba wannan ne muka yi imani da shi ba. Duk wani abu da mutum zai gaya mana sai dai mai taukidi hujja a gare shi, amma ba gare mu ba. Muna da namun dandamalin da muke tsaya a kai, wanda duk wani labari na wani mutum barin ƙara ko aljani, shi ma aljani sai dai ya ji. An lura ko aljani shi ma sai dai ya ji. To saboda haka wannan ya kawo lokacin da aka yi waƙiya, ina jin na baku labari da dai waƙar kada magi. Yawwa, sun rarraba ta har sun kawo masana Hausa nan garin Kano wai su yi musu aiki a kai da aka yi aka duba. To bari in yanke magana. Akwai wani shi ma daga cikin intelligent ne na abin da ya shafi sojan haka. Nan unguwar ya zo. Mun gama zaman wannan majalisar fa. Da dare na tashi zan tafi gida. Ka san babur ɗina almajiri. Ya biyo ni a ga wani babur ɗin sabo dal, irin wanda ake cewa menene sun sa babur ɗin mai kamar bullet ɗin nan. Kuma daga shi sai irin wannan su ne nasu, sai kuma yar rigar nan ta ci singileti. Tik gashi ƙato. Ya biyo na ji lalle babur ne a bana bai ƙara, amma bi na ake da gaske. To tunda dai Allah ya taimaka bai tadda ni ba, sai na yi ta tafiya ta nema. Na wuce gidan malam mai ishiriniya, sai da muka je Daidai 'yar kasuwa cikin jama'a ne, sai ɗan ɗaga ƙafa. Sai iya kusa ne mai kimi na babur ɗin na tsoho na sabo, amma ya kasa da ni. Sai ne 'yar kasuwa sai ɗan ɗaga ƙafa. A gani ko tunda irin wannan ba a kai su gida. Yawwa, gida yanzu ne ka yabi irin wannan ka tafi da su. Gara ka tsaya ka ce wai kai me ya. To shi ne sai na tsaya, da na tsaya sai ta da ni ce kai nake tafi tun daga baya. To Allah ya taimake ni ma sai ashe ma na san shi. Shi ma dan haka ne ma ina ga ya karɓi aiki. Amma dai rabuwa da shi yana ɗan ƙanƙanin yaro ne. To da na wayo ɗin zan kalla gashi da gundume ne, amma kuma sai aka mai mun da shi can asalin da na san shi. Sai na faɗi wancan sunan da na san shi da shi, na ce wane ya je zuciya ce ka gane ni? Sai na faɗi wani babba a gidansa yaya, na ce ina wane? Na faɗi wata a gidansa, ban faɗi sunan duka da na ce ina wanci? Ce ina lillahi, ka gane ni? To shine sai magana ta canza. To nan gun sai muke magana yake cewa kai wata waƙa ka da mage ba yanka ba. Kuma duk wani babban soja a ƙasar nan yana da ita. Bayan ba wai kurata ba, duk wani babban soja a ƙasar nan yana da ita. Kuma an bibiyi network ɗinka daga waƙen Zaria lokacin da kai wannan waƙar, network ɗinka ba a ga kai waya da wani ya baka labarin abin da ya faru a Jigawa ba. Kuma a wajen majalisun ku duk da ta inda ma gane sun san da muke zama nan fa ina tashi fa ne fa. Daga nan mun zama wajen majalisa. To ya ce gurin majalisun kuma ba a ga wani guri da kuke hira wani ya zo ya baka wannan labarin ba. Da an ga wanda ya baka labarin wannan abin da ya gama yawo, kai ma kuma ka gama yawo. An lura? To da ya zama ba a san wanda ya baka wannan labarin ba, shine yanzu a wajen sojoji sun sa ma suna. Mu a wajen mu inda aka ce aljani yayi waƙa, to da kai aiki. Saboda ka da baki. Wani ya gaji a sojoji an ce aljani yayi waƙa, to da kai aiki. Haka ya gayan. To shine ban labaran rashin mutunci da ake kala kala, har da wani dan batun wani da ya dan aka zuba shi a gidan da ake ajiye patient ɗin nan. Wai sai kwamandan da yake jagorancin gelle su din sai ya to yana ihu da ya ji labarin ya to sai yake cewa da na ciki wanda bai mutu ba yake da rauni ya kwanta kamar ya mutu, wanda ba jini a jikinsa ya ebi jinin wani ya goga a jikinsa, ga ogan sunan, ba zan ce ogan mu ba, ya ce ga ogan suna ya to in ya zo zai ƙarasa ku kuma ƙona ku zai. Haka ya ce. Can da ya shiru ya ce shi ma buraza ne shi wannan sojan, amma kuma an ba shi aiki kuma dole ya yi. Can da ya shiru sai ya zaɓi wata sissa ya ce hajiya zo nan, yi haƙuri kwanta a nan ki da ciki. Sai ta kwanta da ciki. Ya ce sai ya hau gadon bayan ta ya yi tsaye ya kukin da bindiga. Wannan ogan nasu wanda ya kwamandanci operation na Gyallesu yana shigowa gidan nan ya tadda shi akan sista tsaye ya yi kukin. Sai ya dariya ya ihu ya daki kafaɗarsa ya girgiza ya ce aiki ya yi. Sai ya fita ya ja zugarsa zai wani wajen da su. Sannan sai ya sauka ya ce hajiya ya haƙuri, ba dan na yi haka ba wallahi ƙarasa ku zai kuma duk ƙona ku zai. Me ya kai sojojin Najeriya wannan irin rashin imani? To ku duba duk ire-iren waɗannan abubuwan, bari in yanke mana. An lura saboda dalili ne yasa aka kawo. To wannan bawan Allah Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya taka da muhimmiyan gudunmawa dangane da abin da ya shafi da waƙi a zuwa yau, kuma sannan abin da ya shafi halin da abin da ake ƙullawa harka da abin da ya zamo aka ƙulla ɗin ma. Duk wata Malam Yakubu ya kawo masa ziyara yake cewa da ya ga Malam Yakubu ya ce yawwa ka kai irin Malam Turi ne. A gani ko? Ba ni lamba kamar rinka magana kai tsaye. Amma wa'annan kansa da hayaƙi ga sama har da wannan yara ne kansa hayaƙi yake, ba ni lamba ka za mu rinka magana na ga kai irin Malam Turi ne. A gani ko? To wa ma adraka ma hadatha bainahuma. Eh? To saboda haka Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya taimaka. Ba za mu ce masa irin gudunmuwa sai dai Abi Talib ba tunda ba irin ta. Amma dai ya yi amfani da dattijantakansa wajen tallaba Annabi Muhammad da iyalan gidansa. A gani ko kuma da ya riƙe alƙawarin Shehu Ibrahim Inyasi. Ya lura ya cika almajirin Shehu Ibrahim Inyasi. A gani ko? To saboda haka Allah ya saka masa da mafificin abin da ya yi wa wannan harka Islamiyya. Allah kuma ya so shi fiye da yake son Malam Turi. Allah ya sa Annabi da iyalan gidansa su so Sheikh Nasir Muhammad Nasir fiye da yadda yake son Malam Turi. Alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Kurakurai da aka yi na rayuwa kowa yana yi. To Allah ta'ala ka mai da shi kaman bai taɓa komai ba na laifi. Ka mai da shi kaman masumi alfarma Annabi Da iyalan gidansa tsarkaka. Akwai wani ɗan uwa shi ma a nan Rogo yake, local government, mahaifinsa ya rasu jiya ne aka uku. To amma za mu yi amfani da wannan, to sai mu karanta yau Malam Sani mai batun ido ba, to shi ma dai an yi aiki kuma dai daɗa sai Allah dai muke roƙo ya sa hannu a cikin abin da ya shafi. Shi yasa shi taɓa ido a Najeriya ba ƙaramin aiki ba ne. Ba dan ba da na faɗi wani abu, amma ba zan faɗa ba yanzu. An lura, a yi haƙuri. Taɓa ido a Najeriya, a in kana da 'yan matsalar ka ɗan ƙyale ta. Ka lura, saboda yanayi akwai abin da ya shafi likitoci na gasken gaske, amma kuma ba su da kayan aiki. Ko mutum ya ƙware aiki, tunda ba kayan, sai ya aikin a daidai yadda ya kamata a yi a iya iliminsa, amma sauran abubuwan da su tallaba masa aikin ya zama kuma ya yi yadda ake so babu. To sai ƙarshe aikin ya zama aika-aika. Ka gani ko? To dai daɗa alhamdulillah za mu yi addu'a tunda dai an yi, Allah kuma shine ya ba da ganin da babu. Ko? To ya sa hannu a ciki. Ko mun ga yadda aka yi da ɗan uwanmu, wani ɗan uwa na Durbin ɗe, sanda su Ganduje suka harbe mu a nan a ƙarfi, yawwa, a nan wajen ya zama ya makance ɗib. Amma kawai wata rana bayan 'yan kwanaki an ka kai asibiti da sauran wannan, sai dai haƙura kuma da ido ya tafi. Ba ji ma a shi har da makun ne, ba ji ba gani. Da nesa a radda idon ya buɗe ne ya fara kira. Tunda a sahun sallah ne sun gama sallah tsakanin, ina jin ma sallar ta la'asar ce. Sun kammala ta, ya ce an yi sallama ana alama kullu walika. Sai ya ce yana zaune kawai sai ya ji kamar mutum haka. Har zai ce waye yake taɓa min ido, sai ga ah, ai ya magana kusa da shi ne. Sai ga ah, ya ce jama'a ina ganin ku ba. Ya ce a haba da Allah. Ya ce wallahi. To take da sai kira ni, ya ce wani zai albishirin ga ni ne wani kaza na Durbin ne wanda na makance a wajen tattaki. Yanzu yanzun nan mun gama sallah na ji an shafa min ido, kuma ido na yanzu ya dawo garam, ina ganin kowa kuma ina ji. Yo waya ma muka da shi. Lokacin ma ban san haji ya daina ba. Take nan ya kira ni yake gaya mini. To kaga ubangijin da yake wannan al'amari a cikin wannan lamari, to muna roƙonsa ya dafa mana abin da ya gagari likitoci Allah ya yi mana. A gani ko akwai wata addu'a da wani bawan Allah ya ce ya ji sai ne na yi. Alama inni as'aluka afiyata shafiyata, abin nan tuguni an tibbi wala tibba ko makamancin haka. Allah ya ji sai yana ya ce ina roƙonka lafiya mai warkarwa a wadda ta wadata ga barin magani da likita. To ya kuka gani? Dubi takun sai da fitowa wajen wannan. Yawwa, a gani ko? Ka san Allah ya kira a nan. Sibgat Allah, wa man ahsanu min Allah sibga. Yawwa, to ina Allah. Maganar da kulwala kafa uku da bismillah gaba ɗaya Allah ta'ala ya biya bukatun mu ta gefen su, musamman da shi Sheikh Nasir Muhammad Nasir. Allah ta'ala ya karɓe ta a matsayin saukar Qur'ani ya kai musu ita gaba ɗaya alfarma annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Mu ƙara karanta ƙul huwallahu kafa uku da bismillah ga shahidai tun daga Adam zuwa hura ƙaho. Allah ta'ala ya kai musu ita, kowa ya bashi a matsayin saukar Qur'ani muka yi masa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu kafa uku da bismillah. Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya mana buƙatunmu mu da muke nan gun da masoyanmu duniya da lahira. Ranar mutuwar mu Allah ya sa mu yi mutuwa, kowa ya san irin mutuwar da yake so yayi, to Allah ya biya mana buƙatunmu akan ta alhamma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Mu karanta Fatiha da inna anzalnahu da mu da Sheikh Nasir Muhammad Nasir da baban wancan yan uwa da Malam Sani mara lafiya da sauran yan uwanmu mabukata. Allah ya saka mu cikin lidubin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu ruhu bi idhni rabbihim kullu amrin salamun hiya. Makaranta Sayyid Zakzaki ayatul kursi, Allah ya kara masa kariya da nasara. Masu takura masa Allah ya takura su, masu su daƙile harka Allah ya daƙile su. Alfama annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ومن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك رئيس نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصر الرفاعي وقائد جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأحلل بهم غضبك وعذابك يا إله الحق رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وعلى محمد.